Gwamnoni ne kaɗai ɓarayi Najeriya?
Abin da yasa ake sa muku ido, ake ga kaman ku ne barayin, babu barayi da ya sama da ku, saboda ku talakawa ne suka dora ku a wajen. Kuma abin da suka dora ku ku yi ba shi kuke yi ba. So ba wanda ya kai ku sata. In ana neman jigajigan barayin, aka samu gwamnoni su ne barayin. Waye barayin da suka fi ku? Saboda kuɗin talakawa kuke rayuwa. Abin da aka ɗora ku ku yi ba kwa yi. Ba kwa nan, ba kwa yi. A nan lokacin ba zan manta ba. Kin tuna lokacin da aka yi kwamishinan nan Abuja nan wajen ta Nasarawa nan, AA Sule ya yi kwamishinan wani international market a nan. Kafin mu zo wannan wajen nan, lokacin nan muka zo da yi kwamishinan, Buhari ya sauka a wajen nan, ya zo ya kwamishinan wannan wajen nan. Ga motoci a jere wanda aka ce an siya ma wannan wajen, an yi komai, za a fara running activities a wajen nan. Lokacin Buhari na gama kwamishinan abin nan yana tafiya, mu muna wajen, ba mu bar wajen ku ba, sai ga motocin na fita. Muka rasa daga ina ka ɗauko motocin nan, daga ina za mai da motar nan. Dukkan motar nan suka yi clear a wajen nan, ba gansu ba. Kamar hayan nasu ne daga kamfani aka zo aka yi ji. Aka ma Buhari basaja akan project ɗin nan, an siya ma wannan wajen motoci ne. Yau in ka je wajen nan, mota ko ɗaya babu. Motar da muka gani lokacin da Buhari zai kwamishinan wajen, AA Sule ne wannan kwamishinan wajen, babu, ba motar nan ko ɗaya a wannan wajen nan. So ku kuna da dabaru kala-kalan da kuke sata su gononin nan. Abubuwa da yawa guda nawa kuke kwamishina, ku kira a zo a buɗe muku, a ƙarshen shi ba za a gani ba. Duba irin yawan motocin da Maiduguri suka zubo da shi yanzu da Tinubu ya je kwamishinan. In za ku gansu a titi dai wuya ku gan guda biyu sun gilma. Amma gashi an zuba shi wanda kamar Maiduguri ma ya ma wannan motan kaɗan, duk saboda yawan da za a yi, mutane za su shiga motocin. Zai ka in dai wannan motocin za su yi yawo a titi su kwashi mutane yanda ake tunani su za su kwashi mutane, kai za ka iya yin ma drop da mota guda ɗaya, saboda ba za su iya ɗiba yawan mutanen Maiduguri ɗin duka ba. Amma duk mun san ƙarya ne, basaja ne. Amma maybe in ma za a fito da motar titin, za ku yi ta tsayawa ku ga motocin ba su wuce guda biyu sun wuce ku ba. Sauran sun je ina? Kun mai da su kamfani inda kuka ɗauko su. Amma duk wanda aka jera shi kamar ruwan sama. To babu wanda ya kai su sata. An kuna neman barayi saboda da kuɗin talakawa kuke rayuwa. Dole talakawan su fito su tambaye ku me kuka yi da kuɗin, me alƙawarin da kuka musu kuka hau kan kujera da su yi, ina alƙawarukan da kuka yi. Balle kan da kake magana, alƙawari guda nawa ka yi wa jiha naka? Cewa kai, ba zan manta ba, jiha naka sun fito suna magana, ka ce duk inda ka je ka ɗauko ko ka je aka baka kwangila ko me aka baka, ka zo zaka zo ka buɗe shi a faranti kowa ya gani. Har yau ba su ga ka zo ka buɗe komai a faranti ba. An barka da bigewa, kullum kana media. An zaɓe ka ka zo ka zauna media ne? Kullum ban taɓa ga gwamnan da yake zama a media kamar kai ba. Ka zama gwamnan media, kullum sai ka zo ka mai da raddi, kullum sai ka zo ka baka da aikin yi ne a ƙasanka? Ga bandit sun damu mutane. Ba za ka ɗauko wannan time da kake zama a media kana surutu, ka ishe mu da surutu a media, ba za ka ɗauka ka yi abin da ya kamata ka yi ba? Ba za ka ɗauko wannan time ɗin, kwakwalwar nan da kake zuwa kake mai da raddin nan, ka zauna da wannan kwakwalwar ka yi lissafi, ka yi me ka duba me ya kamata a yi. Amma an yi tari sai ka zo media ka zo ka mai da raddi. Wai kai gwamna, you are not capable. Ka zama gwamnan media, kullum kana media kana mai da raddi. Abin da aka ɗora ka kenan, an ɗora ka ka zama gwamnan media ne? In kana so ka zama gwamnan media, sai ka zo mu zaɓe ka, ka zama mana gwamnan media. So muka yi magana ka dinga fitowa kana mai da raddi, tunda baka da aikin yi.
Suya kin ga ɗan comment section ki san ko shedan yana tsoron ku, kuna raba masa hankali. Kin ga wannan comment ɗin naki ne?
Shedan tsoron ku yake, kuna raba masa. Shedan kuma Allah raba mu da shedan. Ai, kun san waye shedan?
Wannan ɗan comment section ɗin.
Allah ya raba mu da shedan.
Jama'a, zai ci nazifin uwarsa. Jama'a, muna nan garin Maiduguri, alhamdulillah, is going to be shut down. Eh mana, 26 27 wannan Christmas din yana faruwa. Eh mana, ni da uwar gida, ni da madadina, yauwa mu kasance da ku. Yauwa a babban supermarket fa.
A babban supermarket, ki gayo mana address ɗin nan mana kaɗan.
Mu haɗu da ku a UI Ɗan Dada Super Store along
Dan Dada Super Store.
Along Baga Road after UBA Bank Junction, Bolori, Maiduguri, Borno State.
Yeah, hayya hayya.
Ku zo ku siya hajar mu. Masoyan G Fresh da masoyan Sayyida Sadiya Haruna. In fact, har da makiya, you people are welcome.
Yes, like never before.
Ku zo ku siya abin da muke siyarwa kuma ku ganka ta fara superstore.
Kun san me ne? Mu muna ƙaunan mutane. Muna mugun son mutane. Kuma I love, as in, Maiduguri is number one state.
Kai, we are the best, oh.
Number one state a Nigeria da nake so.
Wallahi, we are the best.
Ina mugun ƙaunan Maiduguri nan. Saboda na ji daɗi wancan zuwan da ne. To, Allah ya muku albarka 'yan Maiduguri gabaki ɗayan ku.
Wallahi.
Yara da manya, duk wani ci gaba da zai samu Maiduguri, wallahi we are supporting that 100%. Duk wani abin da zai kawo haɗin kan matasan Maiduguri, wallahi muna son shi. So saboda haka guys, wanda mai cewa shi ɗan ne.
Allah ya raba mu da shi.
Amin, amin. Hayya hayya, Kano State Material, gobe da jibi da gata mu je zuwa Maiduguri, hayya.
A husband without supporting his wife business is like
having a TikTok account without data.
Hello viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Halimatu Sadiya, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. Ina tare da Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G Fresh Al-Amin. Jama'a, come and patronize us. We are in birnin Maiduguri. Muna wannan katafaren superstore wanda ba kowane dan Maiduguri bane ya sani.
Live. We are live.
You people should come and support us and buy from us. Okay? Za mu kasance tare da ku. Bari in kira muku address ɗin.
Kafin ki kira address ɗin nan, Christmas ɗin nan fa shutdown ne Maiduguri.
Yes.
Christmas ɗin nan gobe jibi 26, 27, right? of this December.
Yes, my love.
La ilaha illallah.
26 December and 27 December. Za mu kasance tare da ku a birnin Maiduguri, masoyan G-Fresh da masoyan Sayyada Sadiya Haruna, a wannan katafaren store ɗin nan mai suna UI Ɗan Dada Superstore along Baga Road after UBA Bank Junction, Bolori, Maiduguri, Borno State.
Ɗan Dada.
Ku zo ku kasance tare da mu, ku zo ku gan abin da muka kawo muku a wannan katafaren gurin. Don Allah ka koma ka ji address ɗin nan da kyau, ko ku bari in kara karanto maka. Mu kasance tare da ku a UI Ɗan Dada Superstore along Baga Road after UBA Bank Junction, Bolori, Maiduguri, Borno State. Even without light, we must shine.
Wallahi we must shine. So jama'a, abinda zai faru ko best couple of all time ne muke nan a garin Maiduguri. Kun gane?
26, 27.
Yawwa. Hayya hayya, dan uwan ku ya ce ku kawo wutar da kun batta yi. Kuna ji na? Za a yi abin za a yi ji daɗi. Kun gane? Soki burutsu ya soki burutsu. Tafiya baran mutane ma da yawa su tafi.
Ku zo ku siya hajar mu, ku zo ku ga abin da muke siyarwa, ku zo ku ga abin da za mu tallata muku rana.
Ana fara imagining me zai faru gobe da jibi.
Kada ku bari a baku labari. In kara kira muku address ɗin?
Garin Maiduguri shut down.
In kara kira muku address ɗin? Mu kasance a UI Ɗan Dada Superstore along Baga Road after UBA Bank Junction, Bolori, Maiduguri, Borno State.
Kun san me za ku yi? Kowa ya zo ya patronizing din business din da ke store din. Mu za a wajen mu za a sai kaya. A wajen mu za a sai kaya, mu za mu baka kaya. Yawa, 26 27. A wajen mu za a sai kaya.
26 of December, 27 of December 2025. Mu kasance tare da ku.
Let's go.
Bye bye.
Wayyo Allah Maiduguri! To ga mu fa a garin mu. Ga mu a Maidugurin fa jama'a. Hayya hayya. Eh, cheers, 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 baby. Yes, ga ni ga uwar gida jama'a, yau ne fa ƙarfe nawa? Ah, sweetheart, karanto mana wannan address ɗin nan namu nan an jima.
Jama'a, yau ne fa mu haɗu da ku a UI Dan Dada Superstore along Baga Road after UBA Bank Junction, Bolori, Maiduguri, Borno State. Mu haɗu da ku yau Juma'a da Asabar a wannan katafaren superstore ɗin nan da akwai gidan mai, akwai super. 'Yan Maiduguri, 'yan gari na gabaki ɗaya, muna muku jaje da wannan iftila'in da ya faru da mu. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suka samu lalura, Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Sweetheart, dole ki ce wayyo Allah Maiduguri, Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Yauwa, jarida dai ta buga, amma dai yes, alhamdulillahi, gari yana nan zaune lafiya yanzu. Yauwa, saboda haka za mu kasance da kun anjima. Kuma mu duk wani abu da ya shafi Maiduguri na harkar jaje, yauwa, mun zo dole mu jajanta, dole mu jajanta, kuma dole da abin da ya shafi Maiduguri ya shafe mu. Yauwa, because Maiduguri is number one state all over the nation. All over the nation. Holla back, Kano State.